Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Labarai da ɗumi-ɗuminsa. 'Yan bindiga sun fara bautar da mutane tare da sa su aikin gona da wasu munanan hukunci da suka yi wa al'umma. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun koma bautar da mutane a gonakin arewacin Najeriya, kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta rawaito. Al'ummar ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja sun koka kan yadda 'yan bindiga suka mayar da su kamar bayi suna yi musu aikin gona. Wani mazaunin yankin Allawa ya bayyana yadda 'yan bindigan da 'yan ta'adda suka ƙwace amfanin gona mai tarin yawa a hannun mutane. Hakan na zuwa ne bayan zargin janye jami'an tsaro a yankin a wata 3 da suka wuce ba tare da dawowa da su duk da kiran da aka yi ba. Al'ummar jihar Nejan sun koka ne kan yadda 'yan bindigan suka fitine su ta hanyar saka su ayyukan noma. Sakataren ƙungiyar ci gaban ƙaramar hukumar ta Shiroro, Sa'idu Salihu, ya buƙaci gwamnati ta kawo musu ɗauki. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa wani ɗan bindiga ya ƙwace buhunhunan waken suya da dama a hannun mutane a yankin. Wasu mazauna yankunan ƙaramar hukumar Shiroro a jihar ta Neja sun nuna takaicinsu kan yadda 'yan bindigan ke tilasta musu yin aikin bauta. An rawaito cewa 'yan bindigan na sanya mutane dole su yi musu noma bayan ƙwace musu amfanin gona da suke yi. Sakataren ƙungiyar ci gaban yankin na Shiroro, Sa'idu Salihu, ya buƙaci gwamnati da ta dawo da rundunar sojojin da suka tafi daga yankin domin fatattakar 'yan ta'addar. Sa'idu Salihu ya ce yanzu 'yan bindigan ne suke cin karensu babu babbaka a yankin wajen cin zarafin al'umma. Jaridar Sahara Reporters ta wallafa cewa wani mazaunin yankin ya ce kasancewar suna kusa da Abuja, 'yan bindigar za su iya tunkarar birnin tarayya Abuja. Saboda hakan ya yi kira da gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin gaggawa wajen ganin ta samar da tsaro a yankin na Shiroro domin kaucewa yaɗuwarsa. A wani rahoton na daban kun ji cewa wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton masu garkuwa da mutane ne sun kutsa a gidan jigon jam'iyyar PDP na jihar Oyo. An rawaito cewa miyagun sun shiga gidan Chief Benedict Akika inda suka riƙa yi wa jama'ar gidan barazanar harbe su idan suka.